5 cece agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. A sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a, barkamu da sake saduwa. A Najeriya za ku ji cewa ƙungiyar likitoci wadda ta kumshi mafi yawan ma'aikatan lafiya a manyan asibitocin Najeriya ta ƙudiri aniyar tsunduma yajin aiki. Burkina Faso kuma, inda hukumar soji da ke mulkin wannan ƙasar suka sanar da cewa yanzu kam takardar izini shiga, wato biza kenan, sun kawo ƙarshen wannan takarda ga 'yan Afirka. Za ku ji kuma cewa shugaban Amurka Donald Trump a yau Asabar yana mai cewa a shirye yake ya sanya wa Rasha takunkumi muddin ƙasashe ko ƙawayen ƙungiyar tsaro ta NATO suka amince da dakatar da sayan man na Rasha. Ga kuma labaran yadda muka sami su musumar tarayyar Najeriya, inda ƙungiya ta NARD kenan, wacce ta kumshi mafi yawan ma'aikatan lafiya a manyan asibitocin ƙasar, ta ƙudura aniyar tsundumar yaji aiki sai babu ta gani sabili da gazawar gwamnati wajen cika wasu daga cikin alkawuran da ta ɗau. An tabbatar da yajin aiki ne a wata sanarwa mai taken sanarwar yajin aiki, mai ɗauke da sa hannun babban sakataren wannan ƙungiya, Oluwashola Odunbaku. Likitoci dai sun bayar da wa'adi na sa'o'i 24 ga gwamnatin tarayya a ranar Larabar ta gabata domin ta magance matsaloli da take fuskanta biyo bayan cikar wa'adin kwanaki 10 na farko. Muna dai Najeriya, inda wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayyana cewa Adamu Aliyu, dan majalisar dokokin jihar Filato, ana neman sa ne bisa zargin damfarar wani dan kasuwa na kuɗi akalla naira miliyan 73,600 ta hanyar yin amfani da kwangilar bogi ta asusun ajiyar manyan makarantu. Mai shari'a Emeka Nwite ne na babbar kotun ya bayar da wannan umarni a jiya Juma'a biyo bayan buƙatar da kotun ta gabatar. Masu binciken ɓangaren da ya shafi cin hanci da rashawa sun zargi dan majalisar da cewa ya yi watsi da gayyatar da aka yi masa na amsa ko kuma musanta zargin da ake masa, kamar yadda wata jarida da ake buga a Najeriya ta gani a kotu. Ta ce karar ta samo asali ne daga wata karar da wani ɗan kasuwa mai suna Muhammad Jidda ya shigar zuwa wannan kotu. A Burkina Faso, kamar yadda aka ji a kan labaran duniya, hukumar sojan ƙasar sun bayyana cewa yanzu kyauta wannan takarda ko kuma izinin shiga ƙasar kenan, wato visa, ga duk 'yan ƙasashen Afirka. Wannan wata shawara ce da gwamnati ta yanke yayin taron majalisar ministoci da ya gabata. Sharaɗi ɗaya tilo ga 'yan Afirka da ke son zuwa ƙasar ta Burkina Faso shine su cike takardu ta yanar gizo da kuma amincewa da takardar izinin shiga ƙasar. Da wannan mataki, Burkina Faso na niyyar tabbatar da burinta na ƙarfafa danƙon zumunci da ke tsakanin al'ummar Afirka, in ji ministan tsaro.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Ma'aikatar harkokin wajen Togo ta gayyaci jakadan Tarayyar Turai a Lome da ke babban birnin ƙasar a jiya Juma'a, biyo bayan katsalandan na Majalisar Tarayyar Turai ta yi tare da amincewa da wani kudiri na neman a saki wani ɗan ƙasar mai ruwa biyu, wato ɗan asalin Ireland da Togo, da ake tsare da shi. Abdulaziz Goma yana ɗaya daga cikin mutane 14 da kotun Lome ta yankewa hukuncin ɗaurin shekaru 10 a watan Fabrairu bisa samun sa da laifin haɗa baki da kuma barazana ga tsaron cikin gida tare da wasu gungun masu aikata laifuka, wanda ake zargi da shiga zanga-zangar 'yan adawa a watan Disamba shekarar 2018 da hukumar suka haramta. Wata majiyar kiwon lafiya ta sanar da cewa an yi ruwan bama-bamai biyo bayan farmaki da dakarun sa kai na Sudan suka kai birnin El Fasher da ke kewayen yankin Darfur kenan, inda aka bayyana mutuwar fararen hula 13 a ranakun Alhamis da kuma jiya Juma'a, ciki har da ƙananan yara huɗu. Majiyar asibitin ta El Fasher ta sanar da cewa an kai harin ne na kwanaki 2 a wasu unguwanni da suka hada da Al-Nasir da kuma tsakiyar kasuwar birnin. A cikin makonnin nan dai dakarun sa kai na RSF, waɗanda ke yaƙi da sojojin gwamnati tun daga watan Afrilun 2023, sun ƙara kai kaimi wajen ƙwace birnin na El Fasher, babban birnin ƙarshe da ke yankin na Darfur. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya ta musamman kan kare hakokin bil'adama ya buƙaci mahukuntan ƙasar Mauritaniya a jiya Juma'a da su yi ƙoƙarin ganin sun kawo gyara da kuma daidaito, musamman ɓangaren da ya shafi al'amuran ƙasar da ƙasar a ɓangaren ƙa'idojin kare hakokin bil'adama kamar yadda yake tsakanin ƙasa da ƙasa dangane da baƙin haure, bayan wata ziyara da suka kai a ƙasar ta Mauritaniya. Shugaban Amurka Donald Trump a yau Asabar yana mai cewa a shirye yake sanya wa Rasha takunkumi, amma sharaɗin cewa dukkan ƙawayen ƙungiyar tsaro ta NATO sun amince da dakatar da sayan man na Rasha gaba ɗaya tare da aiwatar da nasu takunkumi.
Shugaban na Amurka na faɗar haka ne a wani saƙo da ya wallafa a dandalinsa kamar yadda ya saba. A yau Asabar ne ƙasar China ta gabatar da wani shiri na daidaita bunƙasuwar ɓangaren ƙera motoci a cikin shekaru 2 masu zuwa, a daidai lokacin da ake fama da yaƙin farashin tsakanin masana'antu da kuma matsalolin fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen ƙetare. Shirin ya yi hasashen raguwar ci gaban tallace-tallacen ababen hawa da ake fara koko aka fara da su kenan tun farkon wannan shekara, tare da burin cimma ƙarin kashi 3% idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata, don jimillar kusan motoci miliyan 32 da kusan 300,000 da ake sayar. Sai mu je ga shirinmu na gaba. Mu shiga labaran. Kimanin sa'o'i 48 da rahoton wata jarida a Najeriya, Premium Times, ta wallafa barakar da ke faruwa a cibiyoyin kiwon lafiya a matakin farko kenan da ke faɗin jihar Akwa Ibom, inda gwamnatin jihar ta kafa dokar ta ɓace a ɓangaren kiwon lafiya. Rahoton bincike wanda aka buga a ranar Alhamis da ta gabata ya bayyana yadda rashin ma'aikata da rashin kayan aiki a matakin farko ke tilastawa mata haifuwa a gida ko kuma a hannun masu ingozomi kenan da ba su kware a wannan aiki ba, wanda ke haifar da mutuwar iyaye mata da jarirai. A watan da ya gabata ne ƙungiyar Sentry, wata ƙungiya da ke Amurka ke wacce ke fallasa labarai da suka shafi cibiyoyin da ke da hannu a ɓangaren cin hanci da rashawa da kungiyoyi da mutane da ke waɗanda ke cin gajiyar tashe-tashen hankula, danniya da halasta kuɗaɗen haramu, ta fitar da wani rahoto da ke tabbatar da cewa ƙungiyar Wagner ta Mali, ta ƙasar Rasha kenan, a ayyukanta da ta gudanar a Mali ta gaza. Sakamakon rahoton ya haifar da tashin hankali a Afirka da kuma Turai. Kamfanin na Wagner, wanda ya shahara a fannin tsaro kuma mai zaman kansa na Rasha, ya shiga ƙasar ta Mali ne a shekarar 2022 zuwa 2023 da nufin taimakawa wajen daƙile ta'addanci da ƙasar ke fama da shi. Ƙungiyar ta Wagner dai ta samu gayyata ne daga gwamnatin mulkin soja ƙarƙashin jagorancin Janar Assimi Goita da ya hambarar da gwamnatin farar hula a ta Mali a shekarar 2020, bayan da aka kori sojojin Faransa da ke taimaka wajen fuskantar wajen fatattakar masu jihadi da 'yan awari na tsawon shekaru 10. A Burkina Faso, hukumomin soja da ke mulkin ƙasar sun sanar da cewa yanzu dai sun kawo ƙarshen takardar nan ta izini ta shiga ƙasar, wato biza, ga duk 'yan ƙasashen Afirka. Wannan wata shawara ce da gwamnati ta yanke yayin taron majalisar ministoci da ya gabata. Sharadi ɗaya tillo ga 'yan Afirka da ke son zuwa ƙasar ta Burkina Faso shine su cike takarda ta yanar gizo da kuma amincewa da takardar izini shiga wannan ƙasa. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, filin tashi da saukar jiragen sama mafi girma a ƙasar ya shafi sama da awanni 4 babu wutar lantarki. Wannan matsalar dai ta kai ga tilastawa wasu kamfanonin jiragen sama na ƙasa da ƙasa sauka cikin gaugawa a kusa da Brazzaville. An jinkirta tashin jirage da ke tashi daga Kinshasa da fiye da sa'o'i 3. Matsalar kuma ta shafi har da jirgin shugaban ƙasar Felix Tshisekedi a lokacin da ya fara tunkara filin tashi da saukar jiragen sama na Ndjili, inda aka gano cewa babu hasumiyar sarrafawa wacce ke ba da dama domin gano ƙarfin iska, ko kuma na'urar nan ta gano jirage wacce ta daina aiki, inda wutace da ke saman titin jirgi suka kasance a kashe. Rahotanni da ƙasar na nuni cewa an kama dukkan ma'aikatan hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama na filin tashi da saukar jirage na Ndjili da suka yi aiki a yammacin ranar, kuma aka dakatar da kwamandan filin jirgin daga aikinsa. Bangarorin Palestine sun fara miƙa makamai daga sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a ƙasar Lebanon a yau Asabar, inda wani jami'i daga ƙarƙashin ƙungiyar ta 'yan Palestine ya sanar da haka. Abdulhadi Alsadi na ƙungiyar 'yantar da Palestine ya ce ƙungiyar ta gudanar da aikin isar da sabbin tarin makamai ga hukumi. Ya ce an miƙa manyan motoci biyar ɗauke da makamai a kudancin Ain Alwin mafi girma a ƙasar, da kuma wasu uku daga sansanin Badawi na arewacin wannan ƙasa. Wani mai gabatar da kara na Istanbul ya ba da umarnin kama mambobi 48 na gundumar Bayrampaşa ƙarƙashin jagorancin 'yan adawar Istanbul, ciki har da magajin garin.
A yau Asabar bisa tuhumar sa da cin hanci da rashawa. An kama magajin garin mai suna Hassan Mutulu, wanda aka zaɓa daga babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar ta Turkiya CHP, da mataimakinsa Lütfi Kadıoğulları da safe yau Asabar bisa laifin albazaranci, cin hanci da zamba da kuma damfara, a daidai lokacin da 'yan adawa ke ci gaba da bayyana damuwa ganin ta yadda suke fuskantar musguna ko kuma danniya daga ɓangaren gwamnati. Haka yake, kafin mu shiga shirin na gaba, ba tare ɓata lokaci ba, mu shiga shirinmu na gaba.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Dandalin Nishadi daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shirin Dandalin Nishadi, kamar yadda mai sauraro ya sani, shiri ne da ke mayar da hankali kan irin wainar da ake toyawa a masana'antun shirya fina-finai na duniya. Suna na Rukayya Abba Kabara, kuma ni zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba a kowane mako. Sai a biyo mu. To a cikin shirin na wannan mako za mu duba yadda aka gudanar da babban taron baje kolin fina-finai na duniya mai taken Kaduna International Film Festival da aka gudanar a jihar Kaduna ta arewacin Najeriya. Muna tafa da yadda shugaban gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya tallafa wa jarumin fina-finan Hausa wato Malam na Ta'ala da maƙudan kuɗaɗe don kulawa da lafiyarsa. Akwai mu da yadda jaruman fina-finan Hausa ke ɗaura aure a tsakaninsu a wani abu mai ban sha'awa da ba a saba gani a baya ba.